Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sanarwa ce ga mutanen Kumasi, ko in ce ga mutanen ƙasar Ghana gaba ɗayansu. Akwai gidan rediyo da ake kira da suna Haske Rediyo. Kamar da kuka gani jiya mun je wani gidan rediyo, Alpha Radio. To yau kuma muna da zuwa wani gidan rediyo da ake kira da suna Haske Rediyo. Don Allah yadda shi ma ƙarfe 9 na dare agogon Ghana, wanda zai zama ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar, za mu bayyana a wancan gidan rediyo a nan cikin garin Kumasi, gidan rediyo mai suna Haske Rediyo. Ina fata muna fahimta. To wannan ita ce sanarwar. Abu na biyu shine, da Allah ku taya ni sauraron wannan.
Muka ce a kawo yanda aka ce Salatul Fati ta fi Qur'ani su shida, 6,000. A kawo tafi kalman tafi a fudalu ko ta fudulu, a kawo mana cikin Jawahirul Ma'ani, babu. Da aka Malam Aminu Daurawa, ƙarya kai, tare da dukkan girmamawa, ƙarya kai, babu kalman afdalu ko tafdulu, Salatul Fati ta fi Qur'ani su 6,000, babu wannan a cikin Jawahirul Ma'ani. In akwai, muna bara, muna daɗa jaddadawa, wanda ya isa ya kawo mana. Mu abinda muka sani a cikin Alqur'ani, a cikin Jawahirul Ma'ani, ta'adilu min alqur'ani 6000 marra. Wannan abinda muka sani kenan. Amma kalman tafdulul qur'ana 6000 marra ko afdalu min alqur'ani 6000 marra, daga nan har Saudiya a tambayo su, Jami'atul Islamiyya, inda wanda zai iya fito mana da wannan kadiyar a cikin Jawahirul Ma'ani ya fito da ita. Ba haushi zaka ji ban akwai ka kawo. Sannan muka ce a kawo yanda aka
To, kun ji abin da ɗan kuka yake faɗa, shi yasa na jima ina faɗa cewa ni ba abin alfahari ba, ina ganin waɗannan yaran ni ba ma sa'annina ba ne idan ana maganar ɗariƙar Tijjaniya. Waɗannan yaran ba sa'annina ba ne gaskiya. Saboda wai wannan yaron, wai ɗan kuka, shine yake cewa wai yana raddi ga Malam Aminu Daurawa, in an isa a nuna masa cikin Jawahirul Ma'ani ina ne Shehu Tijjani ya yi amfani da lafazin afdalu ko tafdulu. Ina ne Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani ko ya ce tafdulul qur'ana. Wai yana nema daga nan zuwa Saudiya. Wai daga nan zuwa Saudiya. Ka ji jaki. Ai wannan maganar da ka faɗa, ai gaba ɗaya ma jama'a sun gane kai, duk wanda ya san Jawahirul Ma'ani ma san kwata kwata kai ba sa'an mu ba ne ma. Wallahi tallahi, duk mutumin da ya fito wanda ya san wannan littafin na Jawahirul Ma'ani kuma yazo yana nuna cewa wai da Allah a gaya masa, wanda ya san Jawahirul Ma'ani, wai da Allah a gaya masa ina ne aka samu afdalu ko tafdulu, wai har yana buga ƙirji wai daga nan zuwa Saudiya. Ai ka san kwata kwata jaki ne, bai ma san littafin ba. Kai yanzu ka san Jawahirul Ma'ani ma ka mata da wannan zancen, ka ta da zancen ma wai a nuna maka ina ne afdalu, Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani. To gashi bari in baka gurabe guda uku. Wannan wanne bugu ne? Ba Darul Fikar ba? To jama'a, na karanta wannan jiya, amma da aka sake turo min wannan sai na ce bari in ƙara yi. Ba sai an je Saudiya ba, ga amsa daga nan Kumasi, daga nan inda ka zo kai abin nan da kai, daga nan Kumasi ga amsa cewa Shehu Tijjani ya yi amfani da lafazin afdalu da tafdulu bi afdala, duk ya yi amfani da waɗannan lafaza. Banda lafazin ta'dilu, ya kuma yi amfani da lafazin afdalu, duk da cewa ta'dilun ma ya wadatar in dai maganar afdalu ɗin ake yi, ta'dilu ɗin ya wadatar ya nuna ma'anar afdalu. Ina ba da muna fahimta. Ba nan nake gaya muku ba jiya, nace yanzu nace muku abin da yake aljihuna ya adilu.
Ma indi ya'dilu ma indaka 10 marrat. Nace abin da yake wajena yana daidai da abin da yake wajenka sau 10. Yanzu na ce nawa yafi naka ko ban ce yafi naka ba? To na irin dabbanci ne yanzu in na faɗi wannan maganar kuma ka ce ai ban ce, aka ce a ai kai baka ce yafi ba, cewa dai kai yana daidai da naka sau 10, amma baka ce na ban ce nawa yafi naka ba. Yanzu Allah, wani irin hauka ne wannan saboda Allah? Saboda ina ce abin da yake wajena, abin da yake aljihuna yana daidai da abin da yake aljihunka sau 10. Naka ne yafi nawa ko nawa ne yafi naka? Nawa ne yafi naka, tunda nace maka abin da yake aljihuna yana daidai da na aljihunka sau 10. Ko da ban yi amfani da cewa abin da yake wajena yafi naka ba, wannan lafazin ya wadatar ko bai wadatar ba? Waya ma saboda jaki ne wannan yaron, bai ma san littattafan ɗariƙar ba, bare ya san littattafan Ibn Taymiyyah. Kai Jawahirul Ma'ani ya fi ƙarfinka, kuma ka tafi Majmu'u Fatawa mai mujalladi 37. Majmu'u Fatawa na Sheikh Islam juz'i 37. Kai wannan Jawahirul Ma'ani ya fi ƙarfinka, baka ma san Jawahirul Ma'ani ba, kuma ka tafi wai kana wai magana za ka karanta Majmu'u Fatawa. Jama'a, ku biyo ni nuna masa. Wai Malam Aminu Daurawa yake tambaya. Wai cikin kowace girmamawa, cikin dukkanin girmamawa, Malam Aminu Daurawa, nan kayi ƙarya. To bari mu gani a gindin wa ƙaryar take. Bari mu gani a gindin wa take. Shafi na 73. Ɗauko littafin ka mima wannan karatun. Ɗauko littafin ka maka. Abin takaici, malam, abin takaici. Abin takaici, ɗan iskan yaro mara mutunci. Ƙarya, bai san komai ba, har kan addininsa na Tijjaniyan ma bai sani ba. Addininsa na Tijjaniyan ma bai sani ba. Wai shi yake ƙalubalanta, wai zai yi raddi, wai ga. Wai an ce masa sun ce tafi a Ƙur'ani, wai shine wai a nuna masa wai daga nan zuwa Saudiya. Duba shafi na 73. Shehu Tijjani ya ce, wa sahibul martabatin rabi'a as-salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi haqqihi afdalu min al-Qur'an. Kun ji afdalu ɗaya? Mu je ta 62. Mu je shafi na 62. Ali Harazimi a shafi na 62, Darul Fikr, yace wa haddathani shaykhuna radiyallahu anhu qala qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsine mai ƙarya, inji Shehu Tijjani, wai manzo Allah ya gaya masa. To amma ba nan ma muke nema ba. Yace wai manzon Allah ya ce wa Shehu Tijjani, ma salla alayya ahadun bi afdala min salatil fatihi lima ughliqa. Wa Shehu Tijjani, manzo Allah ya ce wa Shehu Tijjani, ba a taɓa yi min salati wanda ya kai salatil fatihi ba. Kun ji can a shafi na 73 ya ce afdalu min alquran ko? Nan kuma shi tace salati da tafi kowace afdala. To mu je na shafi na 59. A shafi na 59 kuma ya ce inna salatal fatihi lima ughliqa. Yace lallai salatul fatihi lima ughliqa afdalu min jami'i wujuhil a'mali wal ibadati. Tafi dukkanin ayyuka da dukkanin ibadu da ka sani. Kada ka ce to nan amma yana nufin ibadu da ayyuka, baya nufin da Qur'ani. Sai ya ce bari ka ji, wa wujuhu jami'il birri alal umumi wal itlaqi. Yace duk abin da ka sani aikin alkhairi ne zai iya kusantar da mutum zuwa ga Allah, salatul fatih ta wuce shi fiyau, inji ko inji yaron haka yace ko salatul fatih ta wuce fiyau, yace ta wuce salatin da manzon Allah ya karantar, ta wuce Qur'ani, ta fi komai. Wai a haka wai yana kalubalantar Alaminu Daurawa in ya isa ya nuna masa daga nan zuwa Saudiya wai suna bara. To ga amsa na. Sannan abin da zai biyo baya kuma yau a gidan Haske Rediyo, wannan babban lamari ne, ka jira mu kawai. Sai mun haɗu Haske Rediyo in anjima. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum.